Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sakamakon wannan issue da mutane ke samu na swap rejected, suna sa face verification failed. So sakamakon yau na yi wannan nawa swapping nawa, sai suke gwada min haka, na ce to zan bincika me matsalar. Abin da ke damuwa a nan shine mutane da dama suna da account biyu ko uku a wayansu wanda suna login ba sa log out wurin KYC port. Wanda kun san cewa Sidra in kai login KYC port to baya canjawa ne, ko zai tsaya a wancan account ɗin da kai login KYC port. Saboda haka yanda za ka yi swapping successful ba tare da issue ba, ko da ka taɓa nan. Before kai swapping, za ka zo ka diba nan wurin KYC port, okay? So bayan mun zo wurin KYC port, me za mu yi? Za mu diba inda aka sa identity verification. Sai mu taɓa identity verification. To kun kalla wurin identity verification akwai wani account wanda ba nawa ba, ba main account nawa ba. Kun ga account ɗin da yake akai Muhammad Yusuf ko? Amma kuma in ka danna identity verification wurin KYC port, za ku kalla wani account ne daban. So duk in muka yi face verification wurin claiming, wurin yin swapping na Sidra namu, direct yana zuwa ne zuwa KYC port namu, wannan face detecting ɗin. To shine suke tantancewa shin mu ne ko ba mu bane ba. To issue ɗin da ake samu, muna sa face namu inda bai dace ba. Saboda haka direct to KYC port suke receiving wannan suka turo wannan face tracking ɗin da ake. So da kawai abin da za ka yi shine ka danna nan, sai ka log out. Kana log out sai ka yi refreshing. Kana refresh kawai sai ka danna authorize access. To shikenan, account naka zai hau. To insha Allah baka da matsala. Da ka tashi kawai za ka je kai swapping naka ba tare da issue ba. To Allah ya taimaka. Mai Balau Crypto.